Hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya ta bayyana haramta amfani da tankokin mai masu ɗaukar lita fiye da 60,000 a hanyoyin Najeriya. Rahotanni sun tabbatar da cewa dokar za ta fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 da muke ciki don rage yawan haɗuran hanya. Hukumar ta yanke wannan shawara ne bayan samun yawaitar haɗuran manyan motocin mai, ciki har da fashewar tanka a Neja da ya kashe mutane 50. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Ana sa ran ba za a sake barin kowace motar mai ta yi lodi fiye da lita 60,000 ta ɗauki kaya a kowane sito ba daga ranar 1 ga watan Maris ɗin 2025 da muke ciki. Hukumar kula da man fetur ta Najeriya ta haramta amfani da tankokin mai masu ɗaukar lita fiye da 60,000 a hanyoyin ƙasar. Hukumar ta ɗauki wannan matakin ne don rage yawan haɗuran da ake samu da yake sanadin rayuka da dukiyoyi. Yadda aka rasa rayuka sanadin faɗuwar tankar mai. Da yake magana da 'yan jarida a Abuja, daraktan rarraba kayayyakin na hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya, Ogbugu Okoha, ya ce haramcin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Maris ɗin 2025, a cewar rahoton jaridar Punch. Ko a ranar 15 ga watan Oktoban shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, an samu mummunan hatsari inda tankar mai ta faɗa a garin Majiya da ke jihar Jigawa da misalin ƙarfe 11 na dare, wanda mutane suka yi cincirindo don kwasar mai, kuma ba da jimawa ba mummunar gobara ta tashi wadda ta yi sanadin mutuwar mutane kusan 209 tare da jikkata 124 gami da samun munanan raunuka. Haka ma dai a ranar 18 ga watan Janairun shekarar da muke ciki, wata fashewar tanka a Dikko da ke jihar Neja ta kashe akalla mutane 50 wanda ya kuma jikkata wasu da dama da raunuka masu tsanani. Okoha ya ce matakin na da nufin rage yawan hatsarurrukan manyan motocin mai da ke faruwa a hanyoyi. An hana wasu tankokin mai hawa tituna. A taron manema labarai, Okoha ya ce kwamitin fasaha na farko ya gana ranar Laraba don tsara hanyoyin aiwatar da matakan rage haɗuran hanya. Ya ce hukumomi da ƙungiyoyin da abin ya shafa sun halarta, ciki har da hukumar DSS, hukumar kashe gobara ta ƙasa da hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa. Hakan nan akwai NATO, NUPENG, SON, DEPMAN da kuma hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya duk sun hallara a taron. Okoha ya ce daga ranar 1 ga watan Maris ɗin da muke ciki na shekarar 2025 ba za a bari wata mota da ke ɗaukar fiye da lita 60,000 ta ɗauki kaya a kowane sito ba, a cewar rahoton jaridar The Nation. Abu mafi mahimmanci shine muna cimma matsaya ne tare da duk masu ruwa da tsaki, kuma za mu ci gaba da aiki tare don tsaron hanyoyin, a cewar Ogbugu Okoha.